أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه حق قدر مقداره العظيم. جماعة، السلام عليكم. Barkanmu da haɗuwa a saha ta Maulana Shehu Tijjani a cikin littafin Jawahirul Ma'ani, yadda muke karanto gwalagwalan amsoshin Shehu Tijjani a cikin Alkur'ani da hadisi da kuma amsoshin da ya bayar a cikin ilimi na sufanci. A yau za mu tashi akan tambaya da aka yi Shehu Tijjani daga ɓangaren Saidi Aliyu Harazimi, wanda shine mawallafin wannan littafi. Shehu Aliyu Harazimi yana cewa: wasu altuhu, na tambayi Shehu Tijjani an mushahadatul khalqi, game da mushahada ta halitta. Halitta, an ce mushahada ta halitta, yani waliyyi na halitta ya suke mushahada da Ubangiji, yaya ɗabi'ar mushahadar su take. Ani almala'ika, tana nufin mala'iku, wal jinni wal ins, da mutum da aljan, kowa ya yake da mushahadar su da Allah. Fa ajaba, sai Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya amsa da cewa: ilam, ka sani, anna auliya aljanna, cewa a waliyai na aljanu ko dauranuhum, yanda suke daurani, suke juyawa a cikin lamarin Allah, haulal fi'ili ne, suna tsayawa a cikin fi'ili ne, wa sirril fi'ili wa nuril fi'ili, wa ma'ana af'alullahi subhanahu wa ta'ala, ayyukan Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To su tasarrufin su da dauranin su suna yi ne akan af'al, tunda akwai af'alu ko akwai sifatu, akwai zatu, waɗannan abubuwan guda uku. To su mutanen waliyan aljanu suna dauranin su ne akan haulal fi'il wa sirrihi wa nurihi, ma'ana wa'annan abubuwan guda uku. Su kuma ruhaniyai, wanda su kuma dauranin su yana kasancewa haulal ismi wa sirril ismi wa nuril ismi, wato suna juyawa ne akan ismin lahi da sirrin ismin lahi din da nur ismin lahi, da shi suke tasarrufi, da shi suke daurani. Sannan amma al'adami wa auliya al'adami yana waliyai na mutane kuma, dauranuhum, su dauranin su gaba ɗaya yana kasancewa haular zati ne, a tsakanin gefen zatin Ubangiji, wa sirrin zati, da sirrin zati, da nurin zati, a nan suke. Shi yasa Allah ya fifita dan adam kula da yake cewa laqad karramna bani adama. Shi Ibrahim ya Shehu Tijjani yake cewa anan qad alima kullu unasin masharabun, kowane ɓangare ya san irin masharabinsa. Su mutane masharabin su zati, aljanu masharabin su fi'ili, ruhaniyai su kuma masharabin su ismi. To kowa kaga da nasa. Wa awwal martabatin, Shehu Jana ce al'adami ya awwal martabatin yaddali alaiha, shi waliyi na dan adam farkon martaba da Allah yake masa iddilayin sa akan ta da shi ta mushahada ta kashafi fil kashafi ce martabatul jini, tace martaba aljanu. Daga nan ya taraka ila rabi'ati, daga nan har sai ya hau kan martaba ta huɗu. La ahramun Allahu minha, Allah ba kai ya haramta mana wannan, ma'ana Allah kamar addu'a ce shi Tijjani. Sun maƙala radiyallahu anhu, sai shi Tijjani ya ci gaba da cewa jawlana arwahir rijali, su mazaje, ruhi na mazaje suna yin jawlani ne, ma'ana suna juyawa ko wa mashahadatun, da mashahadar da suke juyawa da suke mutafawitatin, ta sassaba. Akwai wanda minhum min hadduhu alamul mulki, akwai wanda iya alamul mulki yake zagayawa, abinda yake duniya anan ake masa kashafi, anan yake ganin arwahu, anan yake ganin abubuwa na Ubangiji subhanahu wataala. Wa huwa min as-sama'i dunya, shi alamul mulku, shi Ibrahim yace tsakanin, shi Tijani yace tsakanin duniya ne zuwa sama ta ɗaya. Min sama'i dunya ila al-ardi, fa haza asgaru, wani shine ƙaramin mai kashafi kenan. Wa minhum man yasidu ila alamul malakut, akwai wanda kuma yake kai alamul malakuti, wa huwa min as-sama'i sabi'atin, daga sama ta bakwai ne har zuwa ƙasa. Shi kuma duk wani sirri da yake nan Allah zai iya masa kashafi ya gani ya kuma tasarrufi a ciki. Wa minhum, da kuma wanda yake tikewa ilimin sa yake tikewa ila alamul jabaruti, ila alamul jabaruti kenan. Wa huwa min al-arshi ila huna, shine daga al'arshi har zuwa ƙasa duk yake ce masa ko. Wa minhum man takhruquhu at-tawq al-akhdar, akwai wanda ruhinsa take keta kewayen nan kore, wata kharja min kauril alama, ta fita daga kauri, wato wannan zagayen na duniya. Wa hum al-akabir, sune manya manya, ja'alana Allahu minhum, su wuce su tafi ko alamul lahutu, ko su tafi alamul lahutu, daga jabaru, daga malakutu jabarutu, sai su tafi har su tafi lahutu, hahutu, da abin da ya kama da haka. Wannan ke shi ya ce Allah ka sanya mu daga cikin su da tsantsan falalarsa da karamcinsa. Intaha. Idan makala sai Shehu Tijjani ya ƙara cewa, ya ƙara ma'ana galibi kai Shehu Tijjani ya tsaya da magana sai kuma irin ya nisa sai ƙara wani bayani da yake ganin zai amfana. To anan ma Shehu Tijjani abin da yake nan sai ya ce radiyallahu anhu: maratibar rijali salasatin, martabobin mazaje guda uku ne. Al'ula martabatul arifina, na farko ita ce martaba arifai, wa hiya shuhudul haqqi fil maratibi, shine mutum ya dinga ganin Ubangiji a cikin duk martabobi. Za ka na talaka Malikal mulki wa sayyan. Ma'ana duk abin da zai gani zai ga cewa Allah ne kawai yayi, ba wani ba ne ba. Wannan kenan. Wa yashhadul haqqi fil asaniya ta biyu kuma martabatul afradi, mutum ya kai matsayi na afradi shine zai ga Ubangiji lafil maratib, ba a cikin martabobi ba, ba zai ga Ubangiji a cikin martabobi ba a cikin ilimin sufanci. Ko a salsa ta kuma martabatul qudubi shine wanda zai kai martaba ta qudubi, wa hiya fi gaibil gaibi, ita kuma martaban nan gaibi ce, wato sirri ne boyayye, la tuzkaru, ba ambatanta, wa la ya'rifu, ba ma kai wanda ya santa illa sai ba sai wanda ya kai wannan mukamin. Shi yasa duk wanda ya kai mukami na qudubaniya to ba wanda ya san wannan sirri sai fa shi da ya je wannan wurin ko kuma wanda suka yi sama. Wa huwal qudubul jami, shine qudubul jami wanda ya haɗe abubuwa, li'anna lahu al martabataini, yana da martaba guda biyu ta baya ko as-sabiqataini, wa huma shuhudul haqqi, yana ganin Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin martabobi litasarrufi, shi yana yin wannan ne domin tasarrufi a kauni. A nan ne makamin tamyizi, za a rarrabe tsakanin kaza da kaza da kaza, duk za a iya bambancewa. In kaga abu kaza lamarin Ubangiji ne, in kaga wancan malamin ana bambancewa. To amma aka yi sama ana sake komawa, ana sake haɗewa ga baki ɗaya a dunkule, sai a gaba a ganin wani martabobi, akwai kaza akwai kaza, duk an wuce wannan area. To abinda waliyi wanda ya kai wannan mukamin na wannan yake ya gama sanin wannan, to kuma ya tafi. Dama wancan na farkon saboda Allah yana ba su tasarrufi da halitta ne, to amma aka tafi can kaga ba maganar halitta, ana maganar zati ne kawai. To shine abin da shi Tijani yake faɗa anan, wai sannan wai shahidu fi ghairil maratib wa lahu hadhihi al martabatu al maktuma, kuma sannan ya hada da waccan martaba boyayya wanda la yushariku fiha ghairuhu, ba wanda ya nasa zai musharaka da shi a ciki. Daga cikin abin da Allah ya karrama qudbul aqdabi bihi an yi allimahu ilma ma qabla al-wujud, yakan sanar da shi ilimin abin da yake kafin samuwar halitta, wa ma wara'ahu, da yanda yake bayan halittar ne zai kasance, wa ma la nihayata, abin da Allah ne san iyakarsa kawai, ba shi da iyaka. Wa an yushiruhu dhata bi aini dhati, ya kuma nuna masa zatin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, amma fa ba da ido nashi ba, da yanda Allah ya so ya gani, shine mai bi ma'ana bi aini zati, da ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Zatin kai dan adam bai sai ga Allah subhanahu wataala ba, sai dai shuhudu zati bi ainihin zati kawai. Shine abin da shi yake faɗa. Wa an yu'allimahu ilma jami'al asma'i, kuma ya sanar da shi ilimin jami'al asma'i alqa'imi bi hadi zama kullu dharratin, waɗannan sunaye wanda dukkan wata zarra, dukkan wata ƙwaya ta halittar Allah to ta tsaya ne da wannan. Shine wannan mukamin shi ake kira maqamul khilafa. Maqamul khilafa wanda Allah ya fara dora annabi Adam akai, da Allah yake cewa wa allama Adama lasma a kullaha, Allah ya sanar da shi sunaye gabaki ɗaya. Kai da wasu da suke cewa suna cewa ya sanar da shi sunan komai da abin da za a iya yi tun daga kan mara, duk wanda abin dan adam Allah ya sanar da shi. Amma fil haqiqatin ka koma sufaye wannan suke nufi, ma'ana akwai sunaye na Ubangiji subhanahu wataala wanda da su ne duk wani nizami, duk wani tsari na halittar Allah yake tsaye. To idan wali ya kai khilafa, makami na khilafa, to Allah ya sanar da shi wannan, to kuma ya kai wata matuƙa kenan. Shine abin da Shehu Tijjani yake bayani a nan, cewa zai sanar da shi dukkan wani suna alƙa'imi biya wanda ya zamo alƙa'imi biya ne zamu kullu zarata, wani tsarin kowace zarra take tsayuwa min jami'il mawjudat na kasantattu. Wa hiya al-asma'il aliya, suna ake kira sunaye madaukaka. Wa an yakasasa bi asrar da'irati ihada, kuma ya sanar da shi, ya kebantar da shi da sirrukan abin da ake kira da'irati ihada, da'ira ta kewayewa, wa jami'u fuyudihi, da dukkan kwaranyan da yake fitowa daga gare ta, wa ma tawa alaihi, da abin da shi wannan da'iratul ihada din ya tattaro na asraru. Wa bi hadhihi, da wannan ne khussa aka keɓanci ru'usul afradi, manya-manyan afradi, shugabannin afradu, alladhina hum mafatihul kunuz, wanda ake ce musu mafatihul kunuz ku wanda shi wajen yake cewa mali yake shi wanda yake cewa shi da zubi yake cewa ku mali yana shi ne da abin da ma yake da sama da abin da mafatihul kunuz suke da shi. Wala ya'lamuna annaha khasatun bihi, ba sa sanin cewa keɓantacciya da shi illa qawli da'iratul ihada, sai faɗin da'iratul ihada ɗin nan. Fa innahum ya'lamuna annahu khasun bihi, domin sun san cewa ya keɓanci da shi da'ira, wannan da'iratul ihada din ya keɓanci ne da su wannan ru'usul afradi. Amma mashhadin shi qudubul jami'i, kai ko mu ce shi wannan qudubul jami'i ɗin nan, amma fala ilma lahum bihi, su kansu mafatihul kunuz ba su da ilimi me yake sani, amma sun san cewa dai an faɗi cewa shine mai da'iratul ihada, li'annahu ila kulli hadarat, domin shi yana shiga halara ne min babil maqda, daga wani waje da ake cewa shi babil maqda, Wa huwa mahjubun anhu, shi kuma wannan ƙofar an rufe ta gabarin sauran ru'usul wannan din. Wa nasaba hadal kalam, shi Tijani ya nasabta wannan zance ne li Abil Hasan Shazali, ya danganta shi a zancen sa ne, radiyallahu ta'ala anhum ajma'ina, Allah ya kara musu yadda. Sun maƙala aidan, sai shi Tijani kara cewa shi halifa lahu tasarruful am, yana da tasarrufi gaba ɗaya, wal hukumu shamil, da hukunci juyayye ga baki ɗaya, fi jami'in mamlakata, cikin duk mamlaka ta Ubangiji subhanahu wata'ala al-ilahiyya. Walahu bi hasbi zalika al-amru wan nahyi at-taqrir wat tawbih wal hamd was zam. Ma'ana a bisa wannan tsari, wannan abu da aka faɗa na hilafa da aka bashi, to yana da umarni da nahayi da takariri da taubihi, ma'ana da tabbatarwa da kuma urustawa da godiya da zambo, duk ta kowane ɓangare, ala hasbi ma yaktabihi muradul khalifa, ta gwargwadon yadda muradin halifa din yake, sawa'un kana nabiyan, sawa'un wannan halifan ya kasance annabi ne ko waliyi. Yawwa, mustawuna a cikin wannan martaba, duk martabar su ɗaya ce akan tasarrufin nan da aka yi magana. Ko war rasul, shi kuma manzo, laisa lahu umumul amr, ba shi da umumul lamari da nahayi sai abin da ya ji min mursilihi, ga wanda ya aiko shi subhanahu wata'ala, Allah kenan. La yazidu wara zalika, baya karawa sama da wannan. Wa inna ma huwa fi zalika muballighun, shi kawai mai isarwa ne, laisa bi amirin wala nahin, ba mai umarni ba ne, ba mai hani ba ne ba, illa an yakuna rasul khalifatan, sai dai shi ma ya ka taka muqamar khilafa, domin ba kowane manzo ne ke zama kuma halifa ba. Yawa, kowane manzo ne ke zamo khalifa ba, kamar yadda Shehu Tijjani bayyana ana. Fal khalifatul wali, khalifa wanda yake kuma wali, aw sa'u da'iratin, ya fi girman da'ira, fil amri, cikin lamari da nahayi, wal hukumi, da hukunci, min rasul, fiye da wanda yake ma rasuli ne manzo, alladhi laysa bi khalifatin, manzon da ba kuma halifa ba. Misali Shehu Tijjani, saboda a nan wurin wani zai iya cewa ya ce to kenan an fifita waliyai akan manzanni. Dama wannan duk ka'ida ce mun sani ko a ɗariƙar Tijjaniya cewa ba ma manzo ba, annabi ya sha gaban duk wani waliyi. Yawwa, to amma idan ka dawo, kamar da shi yake cewa ko makamar na kama kala shi, kamar da shi ne Nazifi yake faɗa, yake cewa kama kala shehuna ka ɗairil qanati ko ma adabi ba na melati. Wannan mun san ka'ida ce a su a ɗariƙar Tijjaniya da masu fanci gaba ɗaya, kamar tafiyar tsuntsu ne da diddiken wannan, ya sunan abin nan, namla, wato tururuwa. To amma wannan wasu abubuwa ne na daƙa'iku da kuma tafsilatu ake. Akwai wasu wuraren da za a ɗora wa mutum wani aiki, kamar ɗan dako ne da mai gidansa da ma'aikatan gida da kuma kowa da martabobinsa. Kai je kai abu kaza, kai a matsayinka na oga ma kana ofis ba za ka san an yi wani abu ba, sai dai yaran ka a rubuta a takarda su je su. To kamar haka ne. Saboda haka yanzu Shehu Tijjani sai ce bari baka misali, sai ce misalin wannan a cikin alami na shahidi shine kamar Almalik al'azam, sarki ne babba, yi walle a hadan min hashati, zai dora wani daga cikin jama'arsa rutubatar tasarrufi fi jami'in mamlakati, ce ka je duk mamlaka ta yau, duk wanda ka gani da abu kaza na baka izini akan kai masa abu kaza. Wannan wani special task ne aka ɗora shi a kai, ba mukami ba ne ba, special task ne aka ɗora shi akan wannan abin da ya je ya yi, amma ba mukami ne da cewa ya fi wanda suke a ciki ba. Wannan mukamin da aka ɗora shi, bari mu ba da misali gwari-gwari again kafin mu zo kan mu ƙara sama na Shehu Tijjani. A kwanan nan a ciki a Najeriya ba an yi irin wannan ba. Buhari ya ɗauki ɗaya daga cikin 'yan majalisa wanda yake ganin ya yarda da su, shine wannan ɗan kwashi da gwiwa ɗin nan ko Nuhu Gudaji, ya ce da shi ka je, Honorable Gudaji ko, ya ce da shi ka je ka binkita min abu kaza. Ya binkita wasu abubuwa ya zo, amma aka zo aka yi prevent ɗin shi da ƙarshe. To wannan misalin kaga ba komai ba ne shi Gudaji, Honorable Gudaji ba komai ba ne shi, amma sai shugaban ƙasa da ke sama ya kira shi, ya sa shi wani aiki, ya ce binkicin manya ma karewa, wanda ya ce ya bincike har gwamnan bankin Najeriya, duk da abin ya ƙare da bayan da ake so ba. To kamar haka ne, wannan bai saka cewa Honorable Gudaji ya fi ministan shari'a ba, ya fi ministan lafiya, ya fi ministan ilimi, ya fi gwamnan banki, duk sun fi shi a Najeriya, amma kuma an ɗora shi a task ɗin da ba a ɗora su ba. To kamar haka ne misali. Yau dan kada wani ya tunanin cewa Shehu Tijjani ko yana fifita manzanni ne, a waliyai ne akan manzanni, la, ba haka ba ne ba. Shi yasa ya ce maka misali kamar shugaban da ya ɗora wani daga cikin hashiya, an ce hashiya Ma'ana a fadar sai ɗauko wani ba daga ma nesa. In an ce hashiya, mutanen da suke gefe, ma na kusa kusa, shi ake nufi da hashiya. Yawwa, ko a littafin an yi hashiya, ana nufin rubutun da yake gefe, ba na tsakiyar littafi ba. To a cikin wannan na wajen za a ɗauko wani a ce da shi, je ka je kai masa, kai min abu kaza, ko ya ce masa taukilan, na wakilta ka, wasu khilafar, na kuma halifantar da kai, duk abin da ka zartar ni na zartar. Wala yuwalli zalika waziru, amma ba bai tare da ya dora wanda yake prime minister sa ko wazirin sa ko galadiman sa a masarauta ce ko vice president, bai ce mishi je kai wannan abun ba. Wa hadal misal min ahla ko wala ahla mujalasati, ko bai dora wanda daga cikin yan majalisar sa ba nazartarwa, bai dora su ba, bai dora ɗaya daga ciki, amma ya ɗauko wani daga can ƙasa ya dora shi. Ko ma a kaunihim, tare da cewa su in a azamu sun fi shi girma inda hu a wajensa min ahli hashiyati, fiye da wancan ahlin hashiyatin nasa da aka ɗauko aka sashi fil martabata, a martaba. Wa hadal misali, wannan misali ya dafa yana tura ma yi tawhama abin da zaka yi tunani min shufufi martabatul wali, cewa akwai wani ɗaukaka ga martabar waliyi ko al-khalifa wanda yake halifa ala martabatir rasul, akan martabar manzo. San ba haka ba ne ba. Alladhi laysa bi khalifatin, wanda ba khalifa ba ne, lamarin ba haka yake ba. Inta zancen Shehu Tijjani ya kare a nan wurin. Yawwa, min imla'ihi, daga imla'in sa radiyallahu ta'ala anhu. Summa sa'altu shi Aliyu al-Harazimi, ce sai na tambaye shi Aliyu, sai na tambaye shi Tijjani amma ana kauli daga furin Allah da yake cewa inna wa yazqala rabbuka inni ja'ilun lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yaya Allah yake, me yake nufi da ya ce ka faɗa, ka tuna lokacin da Allah ya gaya mala'iku cewa zan sanya halifa na a bayan ƙasa, zuwa ƙarshen aya. Shi Tijjani ce ma'anarsa ya nuba anhu, wannan halifan da zai saka yana na'ibantar Ubangiji ne, zai zama wakilin Allah a cikin mamlakatarsa subhanahu wataala. Fa haisu kana rabbu ilahan, duk in dai akwai wani waje da za a ce nan Allah ne, ma'ana kamar da ake cewa inda rabbana ɗin nan, to yi da ma'anar ne irin uslubin ne. Fa haisu kana rabbu ilahan, duk inda Ubangiji ya zama Allah ne shi, ko kana huwa alaihi khalifatun, to shi kuma halifan Allah ne a wannan wajen, fil ahkami, cikin hukunce hukunce, fi jami'il mamlakata, duk mamlakar Ubangiji. Qala al-Jili, shine shi Abdul Qadir al-Jili yake cewa ko a cikin wannan ma'ana, shi Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirrahu: wa amri bi amrillahi in qultu kun yakun wa kullum bi amrillahi fa kun bi qudrati. Lamarina da lamarin Allah ne, kaga ya zama halifa kenan. In qultu kun yakun, in nace ya kasance abu zai kasance, wa kullum bi amrillahi, duk kowane abu ka gani ma yana kasancewa ne da hukuncin Allah, amma fa kun bi kudrati, kai hukunci da kudarata. A nan wurin yana nufin cewa komai Allah ne yake sawa, to amma tun da ya riga ya dora shi a kai, to ka yi hukunci da abin da ya faɗa, domin abin da Allah ya zartar ne shi yake zartarwa, ba wani abu ba ne na daban. Wa kadhalika qaulu Shaykh Zarruq, saboda in mutum zai kai wannan abin muƙamin, ba zai kai muƙamin ba sai iradar Allah ta zama iradarsa. In ba haka ba za ma ɗora mutum a wannan al'amari. Duk abin da ka ga zartar, Allah ne ya ce ya zartar. Saboda haka iradarsa ce da Allah ya ce fa idza ahbabtu abdan ɗin nan a hadisi qudsi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsuru bihi wa yadahu alladhi yabsuru biha, da zuwa ƙarshen hadisi, au kama qala sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Haka nan Imam Zarruq yana cewa ko ya rihu uskuni, ya iska ki nutsu, alaihim, ko akan su, bi izini, da izini na. Wa ma'ana zalika, ma'ana wannan mun yi wannan bayanin a baya, karatu na kwana 2 ko 3 baya. Yana cewa ma'anar wannan, Allah ya halifantar da shi akan duk mamlakarsa tafwidan amman, an ya fa'ala fi mamlakati kullama yuridi, aikata duk abin da ke so a mamlakarsa. Wa yumalliku, kuma ya mallaka masa ko yana mallaka masa kalmatar Takwir, kalmatar nan ta Takwir, ko kamar da shi bara yake cewa in qultu kun yakun bila taswif ɗin nan, mata qala da shay'in kun kana min hini, duk abin da ya ce kasance a take abin zai kasance. Wa hadha min haythu buruzihi bi surati ilahiyya, wannan shine ta fuskar fitowar abin ne da sura ta Ubangiji al-mu'abbaru anha, wanda ake ibara ake magana akan ta, faɗin sa nake cewa al-khilafatul uzma, ko haka ake kiransa. Fala yasta'si alaihi shay'un, ba wani abu da yake gagararsa min al-wujud a halitta. Qala Sayyidina Ali, Sayyidina Ali karramallahu wajhahu yana cewa ana mubarriqul buruqi wa mur'idur ru'ud wa muharrikul aflaki wa mudiruha, ni ne mai walƙa walƙiya, mai rugugin rugugi, kuma mai juya falakai, wa mudiruha, da mai jujjuya su dai. Yuridu, yana nufin an biya annahu khalifatullah, ya zama halifan Allah a ƙasar sa, fi jami'i mamlakati, duk mamlakarsa. Abinda shi Tijani ya mana imla'i ya kare. Wa min ma yu'ayyidu kalama sayyidina Shehu Ali Harazimi, shi daga abinda yake ƙarfafa zantar Shehu Tijani, qaul ba'd al-kibar, faɗin sashin manyan mutane waliyai, ta inni ara samawati saɓa, ni ina ganin samman nan gaba ɗaya, Wal ardina, da ƙasai bakwai, wal arshi da ƙasa, wal arshi da al'arshi, dakhilan, gaba ɗayan tafi wasu zati, tsakiyar zati na. Saboda ya yi tajalli, Allah ya tajalli a cikin, ya yi tajalli a cikin sa, dan haka ba zai ga komai ba in ba Ubangiji subhanahu wataala ba. Wa kaza ma fawqa al'arshi, haka abin da yake saman al'arshi, min as-sab'ina hijaban, daga hijabi 70. Wa fi kulli hijabi 70,000 amin, a cikin kowane hijabi akwai hijabi shekara 70,000. Wa bayna kulli hijabin wa hijabin 70,000 amin, tsakanin kowane hijabi da kowane hijabi duk shekara 70,000 ne shi ma. Kullu zalika ma'amurin, kuma kowanne abin ainihin rayawa ne dibil mala'ikata, da mala'iku alkiram. Wani kowane hijabi mala'iku ne suke raya shi da bautar Allah da tsarkake shi subhanahu wataala. Haka za ma fawqal hujubi, haka nan abin da ke saman hijaban 70 ɗin nan, min alamin raqa, ko daga alam na ɗaukaka, raqa, min alamin raqa bi tashdidil ra'i wal qafi, ar-raqa ko haka ake kiransa. Kullu haula'il makhluqati alam ne shi ma mai zaman kashi ce. Duk wannan halitta baki ɗaya, la ya qau fi fikrihim shay'un, ba wani abu da yake fadawa a cikin fikirarsu ko bugu gaban su, illa bi izni sahibil waqti, sai da izinin ma'abucin lokaci. Ani bi alqudub, da ana da ana nufin qudubul na qudubin wannan lokacin. Intaha, zancensa ya ƙare. Wa hadhihi almartabatu a'zaha alhaqqu lahu, Allah ya ba qudubi ne da kauni khalifatan aw domin kasancewarsa shine halifan Allah ban ƙasa. Daga abin da Allah ya karrama shehun qudubul maktumi ko qudubul aqdabi kai ma karrama Allah bi khalifa, afwan, daga abin da Allah ya girmama shi wanda ya kai mukamin khilafa shine qudubul aqdabi, ma al wasfil mutaqaddim, bayan waccan, tare da waccan siffa da aka faɗa ta baya, bi umurin, da wasu abubuwa da yake bance shi biya akabir al awliya, da yake bance manyan waliyai da ita. Wa hum ru'usul afradi, huwa ma ajaba bihi sayyidina, shine abin da Shehu Tijani ya ba da amsa ko yake ce wa alama shuhudi sallallahu alaihi wa sayyidul wujudi, abin da shi sayyidina Rasulullahi ya ba da amsa lokacin da aka tambaye shi, Shehu Tijani ya tambaye shi, ya ga manzo Allah ya tambaye shi, ya ce da shi, su waye mafatihul kunuzun nan? Shin wa qudubul aqdabi ayyuhuma ala, tsakanin mafatihul kunuz da qudubul aqdabi? Saboda makamin shi mafatihul kunuz makami ne mai rikitarwa, kamar yadda shi Tijani ya faɗa. Wani sa'in yana kama da qudubul aqdabi, amma kuma bai kai su ba. In ka je ka duba wannan littafin sharhin Durratul Kharida, ya ci ciro maganin shi Tijani tsakanin nan da wasu littafai kuma na daban ma. Ko ya tambayi shi Tijani, ya tambayi manzo Allah da ya gaishe, ce da shi, mafatihul kunuz da qudubul aqdabi wane ne yafi girma a wajen Allah? Sai Shehu Tijani, sai manzo Allah ya gaya wa Shehu Tijani radiyallahu ta'ala, sai ce huwa a alamin qudubul aqdabi ya fi su ɗaukaka fi maqamin matin, a wajen makamai, wa maratibu, da martabobi. Saboda awrasahu Allahu tajalli al-kamil, Allah ya gadan masa da tajalli cikakke, al-muhit, wanda ya kere bi tajalliyat kullaha, da dukkan tajalli. A awrasahu Allahu al-ism al-azam, kuma ya gadan masa da ism al-azam bi jami'i hadati, da dukkan kewaye kewayensa. Kuma awrasahu Allahu al-madad min annabi, Allah ya gadan masa da madadi daga manzon Allah bila wasidatin, ba tare da wasida ba. Su kuma ba haka ba ne lamarin. Wa awrasahu Allahu madad jamil awliya, sannan kuma Allah ya gada masa duk madadin waliyai yana zuwa ta hannun shi ne, ya kuna ala yadai. Wa tahrikul jamadati, da motsan daskararru, wata hariku kulle hayin, da motsa dukkan rayayi, wal imarati ala kulli shay'in, da sarauta akan komai Allah ya dora qudubul aqdami ko wa ta'zimi, da girmamawa, ala kulli shay'in, akan komai. Wa bil ma'ani, da kuma ma'anoni, attabi'a, wanda suke biyayya ko wanda suke biyo bayan lil kalam mutaqaddim, daga zancen da aka yi da a baya. Wa hadha al-miftah alladhi warasahu, wannan mukulli da Allah ya warasa masa minan nabi, daga manzon Allah, shine ya zamo khalifatuhu sallallahu alaihi wasallam, halifan manzon Allah fi zalika, a cikin wannan. Intaha, abin da amsa ya ne ba amsa ya kare li sayyidina, ga shugaban makudatuna radiyallahu anhu, wato amsan manzon Allah ta cika ga inda ya bashi. Wa qala radiyallahu anhu, awsaful qudubi, shi siffar waliyi ana ganin sa yura aliman, ana ganin shi ma yura aliman, ana ganin malami ka jahilin, kamar jahili, ablahu, ana ganin wawa, fidinan, amma rikakke, ma'ana wanda yake mai kaifin fahimta, ahizan, ana ganin kamar mai karɓa ne, amma kuma tarikan, mai bari ne, zahidan, mai gudun duniya, kuma ana ganin sa ragiban, mai kwaɗayi, sahalan, ana ganin sa mai sauƙi, asiran, kuma mai wahala, hayyinan, mai sauƙi, sa'aban, mai tsanani. Wassalam, abin da shi Tijani mana iblahi radiyallahu ta'ala anhu ya ƙare. Ina ga za mu tsaya a nan haƙiƙatul qutbaniya, saboda ita ma tana da ɗan tsayi. Insha Allah sai mu dora a shirinmu na gaba bi iznillahi.
Gobe kenan Allah ya bamu dama. Da fatan Allah ya albarkace mu da Shehu Tijjani da madadinsa da faidarsa da kuma faidan Maulana Shehu Ibrahim Yesu radiyallahu ta'ala anhu da sauran fifofinsu baki ɗaya. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.